ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 17 ko? 17 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 3 ga watan 11 shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 41 a cikin jerin darussa da ke zuwa cikin wannan littafi. A karatun baya mun tsaya kan babban tabi'i Dawus Ibnu Kaisan, fitowa ta ɗaya, wanda a yau insha Allahu ta'ala muna tare da shi Dawus Ibnu Kaisan a fitowarsa ta biyu da tarihin bayin Allah gaba-gaba ne, shafi na 291. An gani ko? 291. Dawus ibn Kaisana alwa'izul murshidu. An ga wurin? Dawusu ibn Kaisan, mai wa'azi, mai ba da tarbiyya. An gani? Shafi na 291. Dawus ibn Kaisan alwa'izul murshidu, mai wa'azi kuma wanda yake mai horo, mai ba da tarbiyya. Ra'aituka ya Aba Abdurrahman fil hulumi wa anta tusalli fil ka'abati wan nabiyyu ala babiha wa huwa yaqulu laka ikshif qina'aka wa bayyin qira'ataka ya Tawus. Mujahid ko? Mujahid. Wannan bawan Allah Mujahid, almajirin Abdullahi dan Abbas. To in dai a duniya fassara Ƙur'ani ka ce Mujahid, to ka iya neman wuri ka zauna domin ka tadda wurin zama. Shi wannan bawan Allah Mujahid yake cewa ra'aituka ya Aba Abdurrahman fil hulumi, ya kai Abu Abdurrahman, na ganka a mafarki. Ana ganewa? Yake ce ma Dawus Ibnu Kaisan, shi Mujahid yake ce wa Dawus Ibnu Kaisan, ya kai baban Abdurrahman, ni na ganka a mafarki, wa anta tusalli fil ka'abati, ga kanan tsaye kana sallah ɗakin Ka'aba, wan nabiyu ala babiha, ga kuma annabi a ƙofar ɗakin Ka'aba sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yaqulu laka, annabin yana ce maka ikshif aka, ya kai baban Abdurrahman, yaye abin da ke fiskarka, wannan abin da ka rufe fiska da shi ko don kada a gane ka ko ɓadda sau, to ka cire shi. Wa bayyin qira'ataka, ka bayyana karatunka na sallah, kowa ya ji karatu kake. Ana ganewa? Abubuwa ne da yawa tattare a nan, ban so mu daɗe. Na farko dai mutum irin Mujahid, mun san waye Mujahid.
Ba 'yan duniya ba ne, mutane ne masu tsoron Allah wanda tsoron Allah su ya bayyana. Wala nuzakki alallahi ahadan. To idan bai yi mafarkin ba, bai zuwa ya ce yayi. Ana ganewa? Kenan yayi me? Yayi mafarkin. Abu na biyu, dawa aka yi mafarkin da Ɗawus, sai aka samu mafarkin akwai manzan Allah a ciki. Manzan Allah ya ce wanda ya ganni a mafarki ni ɗin ya gani. Ana ganewa? Fa inna shaitan la ya tamathalu bi. Ba yadda shaitan zai iya ya rikida ya zama ni, ba zai yiwu ba. In dai ni ka gani a mafarki to ni ne. Shaitan yana iya zama mahaifin mutum, mahaifiyan mutum ko wani kaza, amma bai iya zama irin manzan Allah. To don haka mafarkin nan da aka yi da annabi to annabin ne. To dai a ce yau wani an yi mafarkinka ga annabi tsaye yana ce maka kaza, wannan alama ce ta cewa kai ɗin kana cikin irin mutanen da manzan Allah yake tafiya tare da su. Allah ka samu a ciki. To mu je, ai magana ta fito ko? Wannan idan an sa ƙena'u, aka ce ƙena duk wani abin da ake rufe fiska. Wala Allah ya rufe fiskar tashi ne kada a gane shi ne wani. Akwai inda in ka shiga mutum ya zama popula, ba za a bari ya huta ba, ya yi suna. Ana ganewa? To wasu kan ɓoye fuskar su ka a gane waye. To akwai wannan. Sannan ka bayyana karatunka, wani yakan yi karatun a ƙasa ƙasa kar a ce wane ne wancan. To duka aka ce ya bar haka ya yi karatunsa. Wannan maka da khalifatul muslimina Sulaiman ibn Abdul Maliki yulqi rihalahu fi aknafil baitil atiki. To dai sarkin musulmi Sulaimanu dan Abdul Malik isowarsa ɗakin Ka'aba ke da wuya, yulqi rihalahu, ya sauke sirdin dokinsa fi aknafil baitil atiki, a nan farfajiyar ɗaki mai daraja ko ɗaki wanda yake ‘yantacci. Kenan yanzu an yanko tarihi daga ina? Tarihin da ake na Kaisan, Dawus Ibnu Kaisan. To sai kuma aka shigo da maganar sarkin musulmi Sulaiman ɗan Abdulmalik. Kenan akwai wata alaƙa. Mun gane magana? Akwai me? Akwai wata alaƙa da ta shigo. Wace alaƙa ce? Idan muka bi a hankali za mu ci. Ana ganewa jama'a? Yanzu dai an nuna mana ga sarkin musulmi Sulaiman Ibnu Abdulmalik ya iso ɗakin Ka'aba, ko me ya kawo shi? Nan gaba za mu ji. Sannan yana isowa ɗakin Ka'aba yana sauke sirdin doki, domin kamar yanzu ne kai fakin mota, a lokacinsu ana aje doki sai a cire sirdi a aje. To ya nuna cewa dokin zai ɗau lokaci ba a haushi ba. Wanda ya san wannan al'amarin na abin da shafi dawaki ya san haka. To don haka aka kwashe abin da ya shafi sirdi da sauransu aka ajiye nan take. Wa yabullu ashwaqahu ila al-ka'bati al-mu'azzama, wato jika ɗokinsa zuwa ɗakin Ka'aba mai girma. Ban san ko kun gane maganar nan ba. Kamar yadda mutum yana jin kishi idan ya jika makogwaronsa, idan ka ce ina kishirwar kaza, ai akwai abin da zaka ji an ce ina kishirwar kaza, amma ba ruwa ba ne abu. Eh, ina kishirwar kaza. To shi ya zo ya jika kishirwar shi ta me? Ashwaquhu, marmarin da yake da shi, ɗoki na ganin ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya taɓa zuwa aikin haji ko umara ya san wannan. Wato gani za ka yi jirgin baya sauri. Ana ganewa? Saboda me? Ɗokinka ga ɗakin, musamman idan mutum bai taɓa gani ba. Idan ko aka ce yau an sauke mutum ya shirya ɗakin ya tinkara, to tafiya yake yana ganin kamar baya yi saboda ɗoki. To wannan ɗaki haka Allah ya masa daraja, duk wanda ya sa zuciyarsa a kai to babu abin da ke zuciyar sai ɗokin shiga ɗakin. Mun gane magana? To shi sarkin musulmi yana ajiye kayansa ya jiƙa ɗokin da ya dame shi na ɗakin Ka'aba mai girma, yana gama jiƙa ɗoki yanzu idonsa ya game, Idonsa ya ga ɗakin Ka'aba kamar yadda ka san mai ƙishirwa ya jiƙa maƙogwaransa, hankali ya me ya kwanta ko? To wanda yake ɗokin ganin ɗakin Ka'aba yanzu ga shi ga ɗakin, yanzu ƙishirwar da ya zo da ita ta ɗoki ya me ya jiƙa ta. Jama'a mun fahimta? To yana jiƙa ƙishirwarsa na ganin wannan ɗaki mai girma, hattal tafata ila hajibihi, nan take ya juya zuwa ga shugaban tsaro. Idan aka ce hajib a gwamnatin musulunci, wanda duk wani tsaro sai ya ga dama ka ga shugaban ƙasa, sai ya ga dama ka ga sarkin musulmi, ya ce ka koma sai dai ka koma, hijaba ke. Jama'a mun gane. To nan take ya fara juyawa zuwa ga shugaban tsaro, zai ba da umarni na farko. Wala Allah zai ce ku kawo min abinci kamar dai yadda muke yanzu. Waƙala ya ce ibtagi lana aliman yufaqihuna fi dini. Shugaban sojoji, je ka nemo mana malami wanda zai koya mana aikin hajjin nan, dan ba a yi sai da ilimi. Ana ganewa? Yana sauka, abu na farko da ya fara magana, a nemo masa me? Ba abinci ba, a nemo me? Malami. Ina jin mun gane. Yawwa. Wa yudhakkiruna fi hadha al-yawm al-a'azzi min ayyami Allah azza wa jalla. Malamin da zai tunatar da mu a wannan yini mai girma, wanda yini ne daga cikin kwanakin Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan rana rana ce ta musamman, muna buƙatar wanda zai nuna mana aikin hajjin nan ya kuma tunatar da mu Allah. Idan aka je aikin haji, kamata ya da an ga gungun mutane a ga wa'azi ake yi. Maƙila tambayi wanda ya taɓa zuwa ya gaya maka, gungu za a yi can ana labari, illa man rahimahumullah, wasu ma su tafi yawo, wa ya tafi ganin gari, ya zambillahi. To wannan yini mai haske min ayyamin lahi azza wa jalla. Jazakallahu khairan. Famadal hajibu ila wujuhi ahli al-mawsimi. Nan take wannan babban kwamanda jami'in tsaro ya fatsama a cikin mutanen da suka zo wannan aikin hajji. Ana ganewa? Al'ummar da suka taho aikin hajji ya fatsama cikinsu. Wa tafiqa yas'aluhum an bughyati amirul mu'minin. Ya ci gaba yana tambayan mutane buƙatar sarkin musulmi. Na zo da wata buƙata daga sarkin musulmi, wa zai biya mana wannan buƙata? Ina neman wanda zai wannan aiki. Kuma irin waɗannan za ka samu sun san da zaman kowa. Waɗannan jami'an tsaron da kake gani, ma iya ci gaba ana gani. Waɗannan jami'an tsaro da kake gani ya jama'a, in dai mai wa'azi ne kai, in dai mai karantarwa ne kai, suna sane da kai. Ƙarshe ma nawa kake cefane sun sani. Ana bayyanta? Cefanen ma sun sani. Suna da, in suna buƙatar su san nawa kake samu, nawa kake kashewa, me ka fi so a rayuwa, me ka fi ci, ina da ina kake zama, da me da me kake yi, waɗannan mutanen suna da za su sani. Don haka ka ci gaba da aiki kurin ka rabu da su. Ana ganewa ai? Ka ci gaba da aiki kawai ka manta da su. Saboda yadda kake ƙoƙarin bautar Allah, haka suka maƙalƙale wa duniyan nan ba ji ba gani. Don haka suna iya yin komi akan duniya, babu abin da zai gagare su in dai akan duniya ne. To kaji. Don haka ya ci gaba da nema, faƙila lahu, nan take aka ce masa hadha Tawus ibn Kaisan sayyidu fuqaha'i asrihi. Malami kake nema, ga Tawusu dan Kaisan, wanda shine shugaban masana shari'a na zamaninsa. Ba shi ya kira kansa ba, su suka kira shi haka. Ana ganewa? Ba shi ne ya ce ni ne shugaban kaza ba, a'a, su ne suka laƙa masa wannan suna. Kuma tabbas shugaban ne, babban ne, Dawusu ibnu Kaisan. Wa asdaquhum lahjatan fi da'wati ila Allah, wanda shine mafi gaskiyar saura Dangane da kira zuwa ga Allah, wanda ya fi gaskiyar magana a wurin kira zuwa ga Allah, to dai ya ɗara wa sauran a wurin gaskiya. Fa'alaika bihi, in dai kana neman bayani, kana neman malami, fa'alaika bihi, to ka je wajen Ɗawus. Ana ganewa? Ka san lokacinsu da ɗan saura-saura, akwai ƙarancin hassada, akwai ƙarancin son zuciya da sauran abubuwa da suka yi fata-fata da zukatanmu a yau. A yau da za a ce a kawo wani malami, ana so ga wasu manyan mutane a samu wanda zai musu maganar da za ta kama zuciyarsu. Waɗanda kake gaya wa maganar malamai sun san wanda ya kamata a kai. Ana ganewa? Amma ba shi za su kai ba, wanda suke so su kai, wanda zai zama ɗan amshin shata gare su. Yadda kaga 'yan siyasa suna kafa yara, a ce ɗan siyasa ya kafa yaro a nan, ya kafa yaro a can, ta yadda ya tashi neman wata kujera zai samu sauƙi, haka malamai suke kafa yara. Shi yasa dole ne ko mun ƙi ko mun so sai mun yakice wannan addinin namu daga jikin demokaradiyya. Matuƙar addinin namu yana raɓar demokaradiyya, kafin a ankara ya koma iri ɗaya da demokaradiyya, sai mu rasa gane wane ne addinin Allah, wane ne demokaradiyya. Haka za a zauna. In dai malami kake nema, to ga Ɗawusu ibn Kaisan. Fa aqbala alhajibu ala Tawusin, shi ko wannan babban soja jami'in tsaro nan take ya tunkaruwa Ɗawusu. Waƙala, ya ce da shi, ajib da'awata amirul mu'minina ayyuha shaykh, ya kai dattijo, ya kai wannan malami, ka amsa kiran sarkin musulmi. Sarkin musulmi yana gayyata ka gayyata ta musamman, ka amsa kira. Fastajaba Tawusu lahu min gairi ibta'in. Ɗawusu habawa ne mutum, nan take ya amsa gayyatan ba ɓata lokaci. Abin nema ya me? Abin nema ya samu. To kaji, ba ɓata lokaci ya amsa gayyata, domin abu ne guda biyu. Akwai wanda yake so ya je gidan gwamnati domin ya faɗi gaskiya, ya nunar da halin da ake ciki. An gane ai. Akwai wanda yake so ya je gidan gwamnati don ya kulla business, ya ci abinci. Eh? A cikin malamai nake magana. Ba wa'azi za a yi ba, ba karantarwa za a yi ba. Wa'azi da karantarwa aikin wane ne? Ba aikin malamai ba ne? To yanzu maganar malamai ne kadai, wanda baya cikin malinta abin bai shafe shi ba. Malinta ake magana. Innamal a'malu bin niyyati. Akwai wanda yana son dama ta samu ya je gidan gwamnati ko ya je kusa da hukuma masu mulki saboda ya yi aiki. Akwai wanda shi ko dama yake nema ko da ya tsaya kusa da wani minista a ɗauke shi hoto, to ya san inda zai kai hoton ya karya a bashi kuɗi. Ina ji ba ku gane ba. Eh? Kawai ya tsaya jikinsa a ɗauke shi hoto, to hasalal matsalubu, abin nema yawa. Kazalika annahu kana yu'minu bi anna ala du'ati, ko ala du'ati ila Allah ta'ala alla ta'rida lahum fursatun illa tanamuha. Domin shi wannan bawan Allah wane ne? Dawusu ibn Kaisan ya riga ya yi imani a zuciyarsa, ya yadda cewa wajibi ne akan malamai masu wa'azi, masu kira zuwa ga Allah ta'ala, kada su bari dama ta same su ta da'awa face sun ribaci wannan dama. Ana ganewa? Kada su yi sakaci wata dama ta da'awa ta same su face sun ribace ta, sun yi amfani da ita. Dama wa'azi da ka gani dama ce. Ai ka riƙa gani yanzu 'yan taratsi su ne malamai. Eh?
Waɗanda suke da hanyar da za a ji sautinsu su ne malamai. Amma malaman, malam, kai da kaje inda malaman suke kasan nan ka zo inda malamai suke. Ana ganewa? Amma 'yan taratsi sun cika inda ba a zato da inda ba a tsammani. To kaji. So don haka dole abin sai mutum ya lura da shi. Niyya tana da tasiri, niyya tana da mahimmanci. Me niyyarka? Wala tasmaha lahum wala tasnaha lahum badiratun illa ibtadaruha. Masu wa'azi kada su bari a ce wata dama ta samu gare su illa ibtadaruha, face sun gaggauta amfani da ita. Al-ibtidar, gaggauta amfani da ita. Wa kana yuqinu anna fadla kalimatin yuqalu ko tuqalu inda hiya kalimatu haqqin urida biha taqwimu ijaja dhawi sultani. Shin haka ne ko? Wa kana yuqinu anna afdala kalimatin tuqalu hiya kalimatu haqqin urida biha taqwimu ijaja dhawi sultani. Na karanta daidai ko? Dawusu ibn Kaisan ya sakankance a zuciyarsa ya yadda cewa babu abin da ya fi zama dama, babu abin da ya fi falala irin ka samu dama ka faɗi wata kalma ta gaskiya wanda a nufinka gyara shugabanni. Ba san ko kun gane magana shi ba. Shi a wurinsa falala mafi girma ka samu dama ka faɗi wata gaskiya ko wasu kalmomi a gaban shugabanni ma'abota mulki. Kun gane irin fahimtarsa? To shi a wurinsa wannan shine falala. Tun daga nan za mu gane cewa ba duniya yake nufi ba, kuma ba ita yake nema ba. Idan mutum ya tashi zai kafa hujja da wannan, to ka bari ka ji yadda ya kare da masu mulkin. Kaka ce to ai ɗawusu ma an aiko an kira shi gidan gwamnati, ko ba ka ba? Sai mutum ya tsaya nan a karatun ya ce an aiko an kira shi gidan gwamnati. To gafata malam, ko ka gaya mana yadda aka kwashe? Kuma menene niyyar ɗawusu lokacin da aka kira shi? Kai kuma malam yanzu me niyyar ka? Ba sau ko kun gane ba. Domin niyya tana bambanta me? Aiki iri ɗaya, amma niyya tana bambanta sakamako. Saboda niyyar wannan daban, niyyar wannan daban. Wannan hijira yayi, wannan ma hijira yayi. Faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Aiki ɗaya ne, duka hijira ce, amma me niyya ta tantance wanda yake yi da Allah da wanda yake neman abinci. In yi yaran da ake ji, neman abinci, kai wanda abinci ko yaushe za mu kure shi? Eh? Abinci. Wa mutum yana cin haram, yana cewa wai yana so ne ci abinci. A bar mutane su ci abinci. Dan dai kada ya ci a basu su ci haram. Yana ganin cewa ba falalar da tafi ka faɗi kalma ta gaskiya a gaban shugabanni domin miƙar da su da gyara zukatan shugabanni. Domin zuwa shugabanni dama ce ga wanda Allah ya bashi dama. Ana ganewa? Duk wanda ka gani mai wa'azi ya ga kansa gaban wani shugaba, to wata dama ce, ba kowane malami Allah ke bashi wannan dama ba. To daga cikin waɗanda ke zuwa akwai masu yin aiki, akwai masu yin aikatau. To kaji. Wata jinibuhum alhaifa wal jaura. Idan mutum ya samu kansa gaban shugabanni, ya yi ƙoƙarin kautar da su daga zalunci da mugunta. Alhaif al-zulmu, aljawr al-zulmu. Yanzu idan aka ce shugaba a halinsa, menene abu na farko da yake zuwa maka zuciya? Ai kaga shine me? Zalunci. Idan da za a ce menene abin da zai fi cutar da shugabanni a lahira, ai kaga ba kamar me? Zalunci. Ana ganewa? Yawwa.
Ai ya ishe ka misali abincin da aka ce a ba mutane su ci cikin yunwa da talauci, ko wani shi ya ci ya ƙoshi sai ya tara a wani wuri. Ai kaga wannan shi ake cewa iyakar me zalunci. Sai kuma aka samu mahaukata su kuma suna ballawa suna ɗiba. To shikenan a taru a lalace, a koma fauda, a koma hayaniya. To shi ko bature yana can ƙasarsa yana kallo abu, yana muraƙabar mawqif, yana kallo yaya lokaci yayi da za mu shigo sata. A'a, da ɗan saura ba su gama hukacewa ba, a ɗan ƙara musu lokaci. Ana fahimta ai. Yawa ila da ka saurara kwanan baya ka fara jin maganganun ire-iren su Hillary Clinton da shi ɗan takarar shugaban ƙasa da sauransu. Ai sun fara siɗe baki lokacin satan mai yayi. Ana ba ta gane wannan. Akwai wani abu da kuke ce mai indararo wanda suka kafa a Libya. Indararo kawai zuƙa suke suna ajiyewa. Ai in dai suka haɗa faɗa malam, idan mutum bai tsaya karatun gazawul fikiri ba ya san waɗannan mutane, to zai ta ba kansa wahala. Amma idan ya san su zai zama kare yake kallon su. Ai kaga sun yi magana ne akan an kashe 'yan zanga-zanga, ko ba haka ba? Ɗan sanda da aka kashe daga sama ya faɗo, bai da uba, bai da uwa, ba ta son shi, bai da 'yan uwa, bai da dangi, bai da mata, bai da 'ya'ya, shi ba mutum bane. Amma da yake munafukai ne ba su yi magana kan shi ba, shi ba kowa bane sai waɗannan 'yan iskan gari. Ana gane jama'a, ce a bar jama'a su yi zanga-zanga saboda me? Faɗa ya kaure mu saci mai, faɗa ya kaure mu yadda muke so. To amma ina waɗanda ake ma irin wannan sai an tabbatar an basu cikin jahilcin addini, jahilcin ilimin zamani su, da duk abin da za a yi sai a yi amfani da su a cimma abin da ake so a cimmawa. Ai kaga yanzu abin da ya rage guda ɗaya ne. Al'umma yanzu an sa mutane sun rena 'yan siyasa, sun rena shugabanni, ana tafiya mutane sun rena sarakuna. Yanzu waɗanda ya rage malamai ne, su ma an yi nisa wurin rena su. To idan ya zama ba wanda ya rage ake saurare, a lokacin waɗancan za su shigo sai su haɗa abin da za su haɗa. Idan aka rikice sai a koma can ana faɗa, duk za su ɗau nauyin makamin su bada komi da komi. Can ana yi, su kuma suna nan su sa indararo suna haka za a yi ta yi. Ana kai da jama'a duk inda ake faɗa, to wannan faɗan bai mutuwa bai rayuwa. Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Zalunci da kake gani shugabanni suna yi, malam, tuntuni manzan Allah ya yi magana a kai kuma ya yi hukunci. In kai mabiyin manzan Allah ne kawai ka bi abin da ya hukunci. Ya ce nan gaba idan na tafi ce za ku ga tsantsagwaran jahilci, abin nan zalunci, afwan, za ku ga zalunci. Mutum itattara dukiyar ku ya gina katon gina, ya sai abin da yake so yadda ya ga dama. Ce ya Rasulallahi, ba za mu yi faɗa da su bai. Ce a'a, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku wurin shan ruwan alkausara. Idan mu mabiyan manzan Allah ne na gaske, yanzu umarnin wa za mu bi? Maganan manzan Allah na mu yi haƙuri ko maganan Hillary Clinton? Eh, arniya wanda Alƙur'ani ya faɗa ƙarara ba ta ƙaunar mu, kuma kaga ni ma da nake zaune ba ƙaunarta nake ba. Ina ba ta fahimta, wai ita ce za ta faɗi yadda za ka yi a ƙasarka. Waɗannan mutanen malam an yaƙe ƙwaƙwalen mutane, ga maganar Allah ƙarara, ga maganar manzon Allah ƙarara, wai kuma wani mutum yana so ya ziga ka. Malam, ko an yi faɗan ba za ka yi nasara ba tun da ka saba manzon Allah. Ana fahimta? Mun dai ga waɗanda suka yi zanga-zanga irin ribar da suka ci. Eh, wato riba ce aka ci ta kusan haida suka rubuta kusan naira biliyan 700 suka rubuta da wani abu wanda aka ci riba. Wannan an toye ta. Ai duk wanda ka ga ya kona rumbu ya san inda toka take tsada, haka suka ce. Yaya eh na wani ya fito ya ce in ba dan yaran yan arewa ba da yanzu kasan da kila kun ji. Ya ce da yanzu ni ba na tsaye ina wannan bayanin, in ba dan yara samarin arewa ba da yanzu ƙasar nan ta gama lalacewa. Su ne suka gwada hankali, in ba da haka ba da ƙasar ta gama wargajewa. To wannan ita ce manufar waɗancan mutanen. Ana ganewa ai. Aikin malamai ne idan shugaba yana zalunci su je su same shi su gaya mar ya rage. Shugaba fa bai daina zalunci, mu ma na ƙasan muna zalunci min nufusi.
Zalunci hali ne na rai, duk wanda kaga baya zalunci ɗayan biyu, ko dai tsoron Allah ko bai samu dama ba. Az-zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali'illatin la yazlimu. Dalili biyu ne ke sa mutum bai zalunci, ko dai bai kai wurin ba, ko tsoron Allah. Amma kowa ka gani to akwai zalunci a ransa, kuma akwai rowa a ransa. Ya jama'a, kada mu bari wani abu ya zo ya tarbiyyar mu wanda ba Qur'ani da sunnan manzon Allah ba, da tarihin rayuwa waɗannan bayan Allah. To mu je. Aikin malami shine ya kautar da shugabanni daga zalunci, wa taqribuhum min Allah ta'ala, ya kawo su zuwa ga me? Zuwa kusa ga Allah ta'ala. Ba ribar da za ku ci irin Allah ya taimake ku shugabanku ya gyaru. Ana ganewa? Don haka ba a tsine wa shugaba. Ga ƙa'ida ma ba a zagin shi, ba a tsine masa, ba a zagin sa. Sai dai idan ta kai ta kawo a ɗan tsunkule shi, kuma wanda zai yi tsunkulin sai mai kumba. Allah ya sa kuna fahimta. Ba kowa ne zai fito ba, akwai wanda za su yi aikin. Ana ganewa? Su za su yi aikin, kuma sun san lokacin da ya dace a tsunkule shi din, sai a tsunkule shi. Idan da dama shugaba ya gyaru, za mu gyaru. Shugaba yana da muhimmanci. Maza Tawusun ma alhajibi. To yanzu dai an kira malam wajen wa'azi, sarkin musulmi ya zo, sarkin duniya. Falamma da kala ala amirul muminina hayyahu, yana shiga wurin sarkin musulmi sai ya gaida shi. Faraddal khalifatu tahiyyata bi ahsana minha. Khalifa ya mai da gaisuwa da mafi kyawo kamar yadda Allah ya umarni. Wa idza huyitum bi tahiyyatin, to haka yayi yadda Allah ya ce. Wa akrama istiqbala za'irihi wa adana majlisahu, ya karrama karɓan wannan bako nashi, ya matso da shi kusa da shi. Thumma akhadha yusailuhu amma ashkala alaihi min manasikil hajji. Sarkin musulmi ya ci gaba da tambayarsa akan abin da ya kulle masa na matsalolin aikin haji. Menene kaza, ya zan yi kaza, yana tambayarsa ɗaya bayan ɗaya. Wa yunsitu ilaihi fi tauqirin wa ijlalin. Shi ko yana masa bayani, sarkin musulmi na saurarensa a cikin natsuwa da girmamawa. A to yanzu mutum da zai kira ka yana maka tambaya kuma ka lura cewa fira yake yi, ba sa ko kun fahimta ba. Shi fa ya kira ka a waya don ya maka tambaya, bai san me kake ciki ba, ka ɗauki wayar kana sauraron tambaya, ka ba shi lokaci, sai ka lura cewa wani abu yake yi, hankalinsa baya kanka, abin yadda yake sauraron naka zai gwada maka haka. Ana fahimta jama'a? Ko ka ga mutum ana karantar da shi yana fira, yana can yana wasa, yana kalle-kalle, kuma an jima ya ɗaga hannu ya tambaya akan abin da aka yi ɗazu. Wato hatta ilimin idan mutum bai same shi ta hanyar da ta dace ba, bai mai amfani. An gane ai? Shi yasa za ga ana ta kwarara karatu yanzu, ai ta cara ana kyarto kamar yaro kamar kanari, amma ka rasa inda karatun ya nufa. Saboda malam karatun nan sai mun gyara yadda muke samun shi. So don haka ya saurare shi, ya mai da hankali. Kala Tawus, Tawus ya ce falamma sha'artu anna amiral mu'minina qad balaga bughyatahu. Da na ji a jikina cewa sarkin musulmi bukatarsa ta biya, duk abin da yake so ya sani game da aikin haji ya sani. Ana ganewa? Ya gama tambayarsa. Malam mutum mai ƙwaƙwalwa sai ya zama kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Yadda yake so ya amfani da shi ya samu me yake so ya samu, shi ma malamin yana so ya amfani da shi ya cimma wani abu. An gane ai? Yawwa. Shi yasa waɗancan mutanen suke cewa la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsi. Ba abin da yafi haɗari a wajenmu irin a samu mutum mai basira wanda ya gane inda muka sa gaba. Ana ganewa?
Suka ce ba abin da ya fi damun mu ya zama barazana irin a samu wanda ya fahimce mu, ya gane inda muka sa gaba. Aka ce dan me? Ce fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun. Idan mutum ɗayan nan yana da mabiya masu sauraren shi, haba farubbama yadurruna, shi ɗaya ɗin nan zai iya mana barna akthara mimma tadurruna malayunun nas, fiye da barnan miliyoyin mutane. Mutum ɗaya ya fi mutum miliyan haɗari a wurinmu. Wanda ya fahimce mu guda ɗaya ya fi miliyoyin da ba su fahimce mu ba haɗari. Ana ganewa jama'a? Yawwa, su sun san abin da suke yi. An ce maka wannan kashe shugabannin Larabawa da suke yi, haka nan suke kashe su? A'a, kiwon ka za a yi ta yi, a yi ta ɓata ka a hankali, tun mutuncinka yana kaso 100 har ya dawo kaso 30, har ya dawo 20. A lokacin da aka ka gama batuwa ya ce to yanzu lokaci yayi, yanzu kuma sai mataki kaza. Kuma duk abin da za a yana da wahala ka gansa a wurin, sai dai wakilansu, sai 'yan dakonsu. Idan buƙata ta biya aka tara ganima, ina ake kai ta? Allah ya sa ba ni kaɗai nake maganar nan ba. Yanzu wannan malamin ya gano cewa sarkin musulmin nan ya gama sanin abin da yake so ya sani. To yanzu za a sallami malami ya tashi tafi, shikenan amfanin shi ya gama amfani, tafi. To ba irin wannan malamin ba ne, malami ne ɗan gari. Ana ganewa? Yawa, ya ce da na gano bukatarsa ta biya, walam yabqa ladaihi ma yas'al anhu, bai da sauran abin da zai tambaya. Qultu fi nafsi, ni ko sai na faɗa cikin zuciyata, inna hadha majlisu la majlisun yas'aluka Allahu anhu ya Tawus. Ya kai Tawus, wannan majalisi na manya-manyan shugabanni da gwamnoni da ministoci, majalisi ne da Allah zai maka tambaya a kansa ranar tashin alkiyama. Ana ganewa? Ya kai Ɗawusu, wannan majalisi Allah ba zai barka ba sai ya tambaye ka, tun da ƙafarka ta taka wurin nan a matsayinka na malami, kuma an yi shiru ana sauraron ka, to ba su kaɗai ba, Allah yana sauraron ka. Wane saƙon Allah za ka ajiye a wurin? An gane magana? To mu je. Thumma tawajjahtu ilaihi wa qultu, na juya gare shi na ce, haka ne ko? Ya amiral muminina, dama ta samu ga masu buƙata. Ya kai sarkin musulmi, inna sakaratan kanat ala shafiri bi'irin fi qa'ari jahannama. Wannan yayi daidai da magana aikin haji. Malam, ana maganan aikin haji sai koma magana wutar jahannama. Kar ka ce mun bai iya wa'azi ba, udu ila sabili rabbika. Ka san malamai yan neman abinci, to wannan ita ce aya da suka makale mawa wajen daƙile bayan Allah. Ya ce ya kai sarkin musulmi, akwai wata marmara, wani ƙaton dutse yana gefen gaɓar wuta, wato gefen gaɓar wata rijiya. Rijiyan nan kuma tana cikin wutan jahannama ne. Kuna ganewa? A cikin wutar jahannama akwai wata rijiya, a bakin rijiya akwai wata irin marmara, wani ƙaton dutse. Wa qad dhallat tahwi fi hadha al-bi'ri 70 kharifan. An jefa wannan marmara cikin wannan rijiya shekara 70, marmarar bata kai ƙasa ba. Kuna gane magana na kuwa? Yanzu shekara 70 marmarar bata kai ƙasa ba. Yanzu ka ɗauko abu ka jefa shi sama, sakan nawa zai isa ƙasa? Ka saki ƙwandala zuwa rijiya, to ina ga marmara, ƙaton dutse a jefa shi cikin rami ya shekara 70 bai kai ƙasa ba, ya labarin zurfi? Wato mutum bai iya sawwara, bai iya suranta yadda abin yake. Ana ganewa jama'a? Sai ya ɗauko wannan labarin kuma yana bashi. Hatta balagat qararaha, sai da ta shekara 70 sannan marmaran nan ta kai ƙasan wutan jahannama. A tadari liman a'adda Allahu hadhihi al-bi'ri min abari jahannama ya amiral mu'minina? Ya kai sarkin muminai, shin wai ko ka san wannan rijiya da aka jefa dutse da bala'in da ke cikin rijiyar, shin ka san wanda Allah ya tanaji wannan rijiya domin su? Ana ganewa? Wannan rijiya Ka san waɗanda Allah ya tanadi wannan rijiya domin su? Ku lura da wani abu jama'a. Wannan fa ba shugaban ƙasa ba ne, ya wuce nan. Shugaban ƙasa, to wannan ya wuce shugaban ƙasa, shugaban duniya ne, super power. Ana ganewa? Shugaba ne na duniya. A lokacin da musulunci ke sama, ba wata gwamnati a duniya da ta kai shi ƙarfi, shine shugaban gwamnatin. A lokacin Iraki gaba ɗayanta da Iran a haɗe da sauran su Kuwait jiha ce daga cikin jihohin da ya tura gwamna, wanda lokacin Siriya na headquarter. A lokacin Masar jiha ce, Egypt a yanzu. A lokacin Saudiya da Madina da yankin Hijaz gaba ɗaya jiha ce da aka tura wa gwamna. Haka kaga wannan sai dai mu kira shi shugaban me? Shugaban duniya. Tambaya shine, kafin mu je mu ji yadda ta kwashe, yanzu wa kake da shi mai iya zuwa ya gaya wa shugaban ƙasa wannan magana? Idan ma da za a samu wani ya tsaurin ido ya faɗa cewa za a yi ba ya da hikima, da ba ku gane ba, za a ce bai iya mai ba, bai iya wa'azi ba, bai da hikima. Eh, wato hikima shine ka yi ƙarya a baka na ce fa ne, to fa anta hakimu. Eh, alhali wannan mutumin da ka zo wajensa ranar tashin alkiyama sai ya kafa hujja da kai baka taimake shi ba a duniya, wallahi shi ita am abaita. Gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ko ciyaman sai ya kafa hujja da kai cewa malam wane muna tare da kai, baka taɓa ce min abu kaza ba daidai bane. Kuma a koma a kunna duk wani bidiyon da za a kunna, lallai baka gaya mai ba, amma ka kawo matsalar ka biya ba buƙata ta ba ƙirga, kila ta kwangila ko ta ce fari. Eh, Abdul Ɗayani ya ce ya kai sarkin musulmi, ka san waɗanda Allah ya tanadi wannan rijiya domin su? Faƙala min gairi rawiya, ba ɓata lokaci ya ce la, gaskiya ban sani ba. Sun ma'ada ila nafsihi, ya dawo cikin hankalinsa, waƙala ya ce wai haka, kai can kamala, kai can kamala, liman a addaha, ga ya mani mala, wa aka yi ma wannan mugun tanadi? Faƙultu, Dawusu ya ce a addaha Allahu azza wa jalla liman ashrakahu fi hukumihi fajara. Allah ya tanadi wannan rijiya ne ga mutumin da Allah ya bashi wani yanki na jagorancin bayinsa ya zalunce su. Na jan ayan gama karatu. Shugaban ƙasa yana ciki, gwamna yana ciki, minista yana ciki, ciyaman yana ciki, sarki yana ciki. Mu ne talakawa ba ruwanmu ko? Ko ba ka ba? Muna ciki, domin kowa nan shugaba ne a gidansa. Kullukum wa kullukum, kenan muna ciki. Inna kullum fiha. Magana ce ta ya za a yi mu fita, amma in ka kwana cewa ba ma ciki kana yaudarar kanka ne. Ya za a yi mu fita? Kuma mun sani cewa ga yadda abin da yake. Irin wannan karatu. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi tattalin wannan rijiya ne ga wanda ya bashi wani yanki a cikin hukuncinsa fajara ya yi zalunci. Fa akhadhat Sulaiman lidhalika ra'datun. Ai wannan sarkin musulmi Sulaiman nan take gigicewa da kyarma sai ta kama shi, kawai sai kama kyarma. An sakin mai magana kawai sai fara kyarma, jikinsa ya ɗauki ɓari yana rawa. Musulmi shugaban duniya, kai wanda ake jingina shi ma da imani, ana ce mai amirul muminina, amma jikinsa ya fara rawa saboda magana da malami ya gaya mai. Eh? Mu ka yanzu ba kai ba kasan dai shayi muke sha. Eh? Yawwa, shayi da ɗan cincin. Ya ce da kyarma ta kama shi, zanantu ma'aha anna ruhahu satas'adu min baini jambaihi. Kai sai da na yi tsammanin ran Ransa za ta fita daga cikin jikinsa. Saboda yadda na ga ya firgita, shi malamin da kansa yake faɗin yadda aka yi. Yadda na ga sarkin musulmi ya firgita, da irin waɗannan malamai shugabanni ba sa ɓacewa. Ana ganewa? Da irin waɗannan malamai shugabanni ke shirya. Don haka amana ce akan malamai. Yanzu wani yana nan kamar ya cinye ni. Eh, to kaji kullum a zauna ana zagin malamai. Ba zagi ba ne, in ma zagin ne kaina na zaga. Ko ba shine ba? Magana ce ake yi ta gaskiya. Ya za a yi mutsira? Ko ba shi ba ne? Ga dai malami, ga mai mulki, ga abin da ya faru. To amfanin shi shine mu auna da kanmu mu gani haka muke. Nan take waje ala ya baki, ya ci gaba da kuka. Wali buka'ihi nashijun, kukan yana da wani irin gurnani, yuqatti'u niyaqal qulubi, yana kusa ya tsinka laka, wato laka na zuciya. An gane? To ban san ya zan ce ba dai, ina ji a shine laka din ko, wanda kaga wannan laka da ke jikin zuciya idan ta riga ta tsinke zaka ga mutum aman jini kawai, sai dai a jira lokaci, yana da wahala ya rai. Eh, sai a ce zuciya ta me ta buga. To yadda ya ga yana kuka, yadda ka san lakar zuciyarsa za ta tsinke. Jama'a, yau ko da ciyaman ne ka sa kuka, ai wa'azinka ya kai wa'azi. Ba fa kukan siyasa ba, akwai kukan siyasa, ya zama kukan tsoron Allah. Ai wa'azi ga wani mai mulki ya fashe da kuka, wani basaraki ko wani mai mulki, malam an samu nasara, an samu nasara. To kaji, fataraktuhu wan saraftu, ya ce da na ga wannan ya riga ya jiku sai na ƙyale shi na yi gaba, sai na ɗaga kafa. Wa huwa yujazzini khairan. Ka dai san irin wannan malamin ba a bashi dan na mota. Me ake cewa? Na mai. Sai na wuce yana mun du'a'i, yana mun addu'a, yana gode mun, yana saka mun da alkhairi. Allah saka da alheri, na gode mala, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine aikin malamai. Khairan. Tsakani ga Allah, in dai za mu tsaya mu dubi wannan magana, malamin nan da ya wa'azi aka yi kuka ba kuɗi aka bashi ba. To idan malamai za su koma ɓangaren harkar kuɗi kai tsaye, zama kuɗin shine gaya, dole a samu matsala. Jama'a, malaman nan su ne zuciya al'umma. Ana fahimta? Idan malamai aka samu matsala, to duk wani abu ya lalace. To kaji wanda kaga ba son magana nake ba, amma karatu ne zuwa kai. A ce maka an zo aikin haji, malamai su yi gungu su tafi wurin ministawa ne a tanti, ce ku zo mu gaida ministawa ne. Ustazai, ustazu ya faɗi, mu je mu gaida wane, kuma a je a gaida shi. Idan an gama sai a ba malamai guzuri. Yake can me ake kashewa? Eh? A kai ku kuɗin gaske ɗin nan dala, a dan ba malamai yan dalolin kuɗin abin nan, kuɗin me ake cewa, kuɗin guzuri. Yaushe za a ce malaman addini suna bin tanti-tanti na ministoci, tanti-tanti na gwamnoni, tanti-tanti na sarakuna, malam kuma a ce suna da mutunci? Anya za su yi mutunci fi sabilillahi? A ce ka je kurewar inda ake roƙon Allah, har yanzu kana malami, tauhidin ka bai gwada maka Allah ake roƙo ba wani Allah ba. Eh? Maimakon ka je Ka'aba ka ce Allah ka rufa min asiri, sai ka je wajen wani mutum ya ce shi kuma ya rufa maka asiri. Wannan karan kansa ba saba wa Allah ba ne? To wannan fa sai dai a rufe karatun a tafi.
Ila tunda ba a san ana yi ba, kar kuma a zo a ce ana yi. To ba a ce ana yi ba, ba a faɗa ba, amma mu je gaba. Walamma waliya Umar ibn Abdul Aziz al-khilafata, to lokacin da Umar dan Abdul Aziz ya zama sarkin musulmi, wato khalifa kuma malami, ba'atha ila Tawus ibn Kaisana ya kulu, ya aika da wasiƙa zuwa Tawus, ya ce kamun wasiya ya Aba Abdurrahman, Allah ya jarabce ni da shugabanci, kamun wasiya, wace shawara za ka bani? Wannan alama ce ta mai tsoron Allah. Fakataba ilaihi Tawusun risalatan fi satarin wahidin. Tawusu ya rubuta mai wasiƙa layi ɗaya rak. Na ji ba gane ba, layi ɗaya, ba falle ɗaya ba, ko za ba falle ba, layi. Yanzu nan da za a yi karatu layi ɗaya ce, kaga ba a ma yi karatu ba, layi ɗaya kawai ake. Da zai yi aiki da layin kuma da abubuwa sun canja. Ya rubuta mai wasiƙa layi ɗaya rak. Ƙala fiha, ga abin da ya rubuta: idza aratta an yakuna amaluka khairan kulluhu, idan kana son a mulkinka duk abin da za ka yi ya zama alheri, ga wata gaba ka riƙe ta: fasta'amil ahlal khairi, ka ba da muƙamai ga mutanen kirki. Ana ganewa? Ato. Eh? Ina jin ba a gane karatun nan ba. Eh? Ku lura, idza aratta an yakuna amaluka khairan kulluhu, gwamnati za ka yi, ka ce a baka shawara, idan kana so aikin ka gaba ɗaya ya zama alheri, mutum ɗaya baya gwamnati. Ana ganewa? Fasta'amil ahlal khairi, madafun iko ka ba mutanen alheri masu tsoron Allah. Ba digiri ba, ba masters ba, ba lauyanci ba, ba injiniyanci ba, ba kaza ba, ahlal khairi. Ko me kake da shi ya zama ba shi ne ma'auni ba, alherinka shi ne ma'auni. Ana ganewa? Idan aka samu injiniya da injiniya, sai a nemo injiniya ahlul khairi. Lauya da lauya, sai a nemo lauya ahlul khairi. Kuna ganewa ai? Yawa. Wani wurin irin mutumin da ake nema mai tsaurin ido wanda zai yi rashin mutunci, in yi yaran da ƙida za a gane da wuri mu wuce. Ana fahimta? Yanzu irin wannan 'yan tanzoma, malam, idan ba a samu wanda zai rashin mutunci ba, a kwasha da su lafiya. Ana fahimta jama'a? Domin wasu mutane ne marasa mutunci da suka anso kwangila daga wata ƙasa, suna so su cinna wa ƙasar wuta. To muna neman wanda shi a wurinsa ba so yake a aikin mutunci ba, sai mu aje shi a wurin, sai mu juya. Idan ya tafka rashin mutunci, sai mu juyo mu ce, kai, waya aka yi ne, me ya faru? Ce ai wannan ne ya tafka. Ce kai ko baka ganin yan ƙasa ne, ko ana da haƙƙi? To yanzu ku tsaya, za a duba, za a yi bincike. Sai an daɗe, ce har yanzu mun ji shiru. A ce kun san bincike a hankali ake bi don a gano gaskiya da kauce kuskure. Kuma ka san mara mutuncin ne ka aje shi kawai don ya tafka rashin mutunci, saboda shi ake nema a wurin. Wallahi jama'a, idan ba mu taka tsantsan ba, sai kaga an zo kasuwa ana kwashe wa mutane kayan shago. Shin ko ba ba? Eh, sai an shiga gidan, ba gidan sarki aka shiga mai sarauta aka ci mutuncinsa ba? Eh. To wannan farawa aka yi. Amin amin. Farawa ce aka yi, saboda tun da kwangila aka bayar, aikin ba a kai yadda ake so ba, yanzu an yi zagaye na farko ne. Idan kana son aikin ka yayi, ka samu mutanen da suka dace. An tambayi Imamu Malik, Imamu Ahmad dan Hanbali, an tambaye shi anin rajulaini yakunani amiraini fil ghazw. Ana so za a saka shugaba a wajen yaƙi, kwamanda. Sai aka ce to ga kwamandoji guda biyu, ahaduhuma qawiyyun fajiru. Kwamanda na farko yana da ƙarfi, duk yaƙin da ya je sai an san ya zo, amma fajiri ne, mutum ne mai saɓan Allah, yana da matsala a karan kansa.
Wal akhar, ɗaya kwamandan, taqiyun da'if, mutum ne mai tsoron Allah, amma a wajen yaƙi kamar mace yake, kamar budurwa, bai iya komi. Aka tambayi Imamu Ahmad dan Hanbali, fa bi ayyihima akzu, a matsayina da wanda nake jagoranci ina neman kwamandawa zan ɗauka, wannan ɗan tawayen ko wancan ɗan sako-sakon, wane ne zai man aiki? Imamu Ahmad dan Hanbali ya ce bil qawiyil fajiri tagzu bil qawiyil fajiri. Yanzu nasarar muke nema ko ta yaya dai a ci yaƙin. Don haka wannan fajirin mai ƙarfi shi za ka sa a wurin don a ci yaƙin. In an ci yaƙin daga baya shi a zo a san yadda za a yi da shi. Li'anna fujurahu ala nafsihi, fajircinsa shi zai taɓa, ba zai taɓa al'umma ba. Wa quwwatuhu ila janibil muslimina, ƙarfinsa kuma zai taimaki musulmi su ci nasara. Shi ko wancan taqawahu ala nafsihi, tsoron Allahnsa da azuminsa da sallah shi zai amfana. Idan yaƙi aka yi mana kace-kace duk mun shiga uku da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Don haka ugzu bil qawiyil fajiri. Wannan shine fiqihu. An bayyana ai? Yawa, karka ce alwala ita ce. Wannan shine haqiqatul fiqh kenan, haƙiƙanin fahimta, a ba da amsa a inda ya dace. To wannan shine amsa Imamu Ahmad. So don haka a yau halin da Najeriya take a ciki, wallahi duk yadda ka kai da san shugaban ƙasa, idan aka tsaya gaban Allah babu abin da za ka iya mishi, kai ba ka iya kare shi. Kuma tun da shi Allah ya ɗora ma wannan amana, wallahi ba makawa sai ya tambaye shi. Idan ka ɗora mutum ya ci gaba da ɓarna da sunanka yake, duk ɓarnar da ya yi yana cikin asusunka don kai ka ɗora shi. Gwamna, duk wanda ka ɗora a wani mukami ya yi ɓarna da sunanka ya yi. Haka nan sauran mukamai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Wannan shine ka'ida. Kuma wannan abun ba mai canja shi, a haka yake. Fasta'amil ahlal khairi, ka saka waɗanda suka dace. Ka duba Umar ɗan Khattabi, sai ya kwana da daddare har gari ya waye yana ƙoƙarin zaɓen gwamna. Wa zan tura gwamna? Ya ɗauko mazaje kamar mutum 5 zuwa 10, ya ɗauki wannan, ya duba halinsa, ya jinjina, ya jinjina, ya jinjina amfaninsa da aibinsa, sai ya aje. Ya ɗauko wancan, ya jinjina, ya duba, ya duba, ya aje. Ya ɗauko wancan, sai gari ya waye bai yi bacci ba saboda ya zaɓi mutumin da ya dace, domin wannan mutumin duk abin da ya aikata da sunan Umar zai yi shi. Ana ganewa? Amma kawai mutum ya zo daga wani wuri ba a san daga inda yake ba, haka kawai a ɗauki dukiya al'umma a danƙa mishi ci gaba da wadaƙa, yana ma sha'a da shi da 'ya'yansa. Ce ku ci gaba da ba da uzuri. A tabbas muna ba da uzuri, amma kuma muna faɗa ba daidai aka yi ba. Ana ganewa? Muna ba da uzuri amma ba daidai aka yi ba. Kuma idan aka ci gaba da haka, to irin waɗannan marasa kunya 'yan zanga-zanga ana ƙara buɗe musu ƙofa, don da wannan abun suka kafa hujja. Wannan wasiƙa ta yi wasiƙa layi ɗaya. Wannan wasiƙa ba. Idan kana so aikinka ya yi kyau, ka yi amfani da mutanen kirki, ba mutane 'yan business ba. Wallahi jama'a, aikin addini mutum zai zo maka wai ka samu ya samu. Ana ganewa ai? Aikin addini fa. To mu dai 'yan business ne, muna so ka samu mu samu, kowa ya samu a addini. Falamma qara Umaru risalata, da Umar ya karanta wannan saƙo, ƙala sai ya ce kafa biha mau'iza, kafa biha mau'iza. In dai wa'azi nake nema to na gama samun shi a wannan magana. Ya gane abin da aka faɗa. Ma iya tafiya nan ko mu samu inda za mu kwanta? Eh? Mu tsaya nan saboda mu tashi da ƙarfinmu. Wato yanayin karatun ne ya zo a haka. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita sai mu dora inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.